To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da sharhin wasannin damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, suna na Aliyu Muhammad, yau ma da ni za ku kasance a cikin wannan shirin namu. Wannan rana za mu kawo muku wani wasa ne na dambe wanda ko za mu iya cewa ku sharhi akan wannan wasa, domin kuwa wannan dambe dambe ne wanda ko da wani lokaci za mu iya cewa yana da ban mamaki da ban al'ajabi. Domin idan ka duba wannan dambe da muke so mu kawo muku shine damben Zazu na ɓangaren kudu da Manu Shagon Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa. Idan kuka yi duba da damben Zazu, za ka ga da yawa Zazu yana da sa akan wasu 'yan damben, musamman Bahagon Mai Takwasara, ya masa kisa akalla kusan huɗu ko biyar zuwa shida, amma shi kuma Manu ya masa kisa shi ma akalla ta kai huɗu ko biyar. To za mu ga menene yake kawo Bahagon Zazu yake samun nasara kan Bahagon Mai Takwasara, shi kuma Manu yake samun nasara kansa. Shin kamar yadda 'yan damben suke faɗa, kowa da wayarsa ne ko kuma sa'a ce? To za ku faɗi ra'ayoyinku a wannan shiri domin mu zo mu karanto ra'ayinku a daidai lokacin da muka zo wani shirin a wannan zaure namu. To za mu karanta ra'ayin farko kafin mu tsunduma cikin wannan shiri. Za mu shiga karanta ra'ayoyin masu bibiyanmu, musamman ra'ayin damben Ramadan Garba Ramadan da Garkuwan Kurma. Za mu je kan mai ra'ayi na farko a cikin wannan shiri namu, domin ra'ayinku shine namu. A daidai lokacin da muke kawo muku irin wannan shiri, muna jin daɗin irin waɗannan ra'ayoyi da ke karantowa, domin an ce ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Ra'ayi na farko akan damben Ramadan Garba Ramadan, za mu ce wato ɗan A ɗan Hajiya ya ce, "Assalam ne maka barka da warhaka Ali Muhammad," kamar yadda na san abin da yake nufi kenan. Ya ce, "Tsakanina da Allah abin da na fahimta shine lokaci ne da zafin hannu, domin Ramadan ɗin ya fi shi kai hari gaskiya. Sako daga ɗan Hajiya." To ɗan Hajiya, mun yi maka fatan alkhairi kuma muna godiya da ra'ayinka kamar yadda ka rubuto ra'ayinka. Za mu je kan Zaki Bauchi. Zaki Bauchi ya ce, "Ramadan Garba champion ya fi Garkuwan Kurma zafin nama," in ji Zaki Bauchi. Idan muka je kan ra'ayin Nura Nasiru Abubakar cewa, "Sorry Ramadan, kana lokaci." Haka kuma idan muka je kan ra'ayin Sa'adatu Hassan cewa ta "Ramadan jarumi ne kam," wato ta ce Ramadan jarumi ne, jarumi ne kam. Gidan menene ta ce gida ka dinga dai kyautata rubutu da Allah. Ta ce gidan yan dambe. To ban gane me kika rubuta a ƙarshen nan ba, Hajiya Sa'adatu Hassan. A dinga kyautata rubutu domin mu dinga karanto rubutun yanda ya kamata. Wannan mai miga Adam, shi yasa na ce idan za a rubuto ra'ayi a dinga rubuta ra'ayi sunan mutum da sunan garin da yake, sunanka da sunan garin da kake. Ba wai mu dinga karanta sunan email ɗinka ba, abin da yake a sunan email ɗinka, don wani kila kaga ga ba sunansa ba ne a sunan email, kuma wani sunan za ga sunan yana da wahala faɗa. Amma idan ka rubuta sunanka da sunan garin da kake, masu fahimta da su kallo za su fi sauraron, kuma zai fi sada zumunci ma, kowa zai san kowa. To mai miga Adam Adamu ya ce Ramadan Gurmaɗa sun yi haƙuri. Ya ce Ramadan Gurmaɗa su yi haƙuri kawai, in ji mai miga Adamu. To za mu tafi kan ra'ayin kamar yadda kuke karanto mana ra'ayinku. Muna jin daɗin irin wannan ra'ayoyin da kuke karanto mana a kowane lokaci. Kuma kamar yadda muke faɗa, a dinga kyautata rubutu, domin rubutun mutum shi zai ba mu dama mu karanta ra'ayinka Ba tare da mun tsaya wani tangarɗa ba. Kamar yadda kuke bibiyan mu a wannan shafuka namu na sada zumunta, wato musamman Facebook, YouTube da kuma Instagram, muna godiya a daidai lokacin da kuke kawo ra'ayoyinku. Sai mai maga mai miga ɗin dai Adamu ya ƙara dawowa ya ce, to ai Ramadan jarumi ne. Wato ya ce ai Ramadan jarumi ne, fitatumin mutum. To ban gane me ka rubuta a nan ba. To shi a dinga da ya kyautata rubutu don Allah don Annabi, mai miga Adamu, domin a daina haɗa rubutu, shi wajen haɗawa a haɗa, wajen rabawa kuma a raba, haka rubutun Hausa yake. To idan muka je kan Zayyana Salisu, ya ce Ramadan ka biya 'yan kallo. To ra'ayin Zayyana Salisu, muna godiya. Idan muka je kan ra'ayin Khalifa Abubakar, ya ce karya kuke yi masu channel, wannan tsohon damba ne. To ai da ba mu ce maka sabon damba ba ne Khalifa, ai da muka ce sharhin wasan, wato sharhin damban gargajiya muka ce, tsofaffin damba muke ɗaukowa a yi a ba da a faɗi ra'ayi, a yi sharhi a kansu, mu ga ina ne ɗan damba ya kuskure, ina ne kuma zai gyara. Wannan shine dalilin kawo wannan shiri. Mai Khalifa Abubakar, da ba mu ce sabon damba ba ne ai. To idan muka tafi kan Hassan Abubakar, cewa dama ba sa amsa ba ne. To haka kuma idan muka tafi kan ra'ayin Mudassir Sama'il, ya ce haha, Ramadan Garba Ramadan, Allah ya ƙara zafin hannu, in ji Mudassir Sama'il. Idan muka ƙara koma kan ra'ayin Lawan Muhammad, cewa Ramadan jarumi ne na gaske. To muna godiya da ra'ayin Lawal Muhammad, ya ce Ramadan jarumi ne na gaske. To kun ji ra'ayinsa kenan. Za mu tafi kan mai ra'ayi na gaba domin mu ci gaba da karanta ra'ayinku. Ra'ayinku shine namu, idan babu ku to mu ma babu mu a kowane lokaci. Kamar da nake gaya muku, ina alfahari da ku a kowane lokaci. Idan ba ku bibiya wannan shiri, ni ma baran ji daɗin kawo muku wannan shiri ba a daidai lokacin da nake kawo wannan shiri. Don haka ina alfahari da ku 100%, kuma ina gode muku a kowane lokaci da kuke bibiyar wannan shiri namu. To kamar yadda muka gaya muku, za mu tafi kan wannan ra'ayi shi ma mu karanto muku domin ku ci gaba da kawo mana ra'ayoyinku a wannan lokaci. Kuma wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a kowane lokaci, a kowace rana. Kawai ranar Ladi ne kawai ba za mu dinga kawo muku wannan shiri ba. To wannan ra'ayin shi muke bibiya domin ya buɗe mana. To wannan ra'ayin da ya ce, me wannan ra'ayin ya ce? To Haruna Suleiman ya ce wannan shine kisan wulaƙancin faɗuwar 'yan bori kenan. To kaji ra'ayin Haruna Suleiman, ra'ayinka kenan, kamar yadda muka ce ra'ayi riga. Wannan Awwal Salmanu shi kuma ya ce alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan kisan. Ramadan ya yi, Ramadan ya ni ya ni. To dinga gyara rubutu dai. Ramadan ya ni ya biya ni yake so ya ce, shine ya ce ya ni ya ni. Ramadan ya biya ni, dama ina son in ga ranar da aka bige garkuwan kurman nan, dan bai kwanta man ba. To ai ra'ayi ne, in bai kwanta maka ba, ai Awwal ai ya kwanta wa ɓangarensa. To ya ce bai kwanta man ba, sai gashi wanda nake ƙauna shine ya yi masa barna. Gaskiya Ramadan ka biya ni, ina ma da halin da zan yi magana da kai, da na yi maka, da na yi ma kyauta. To Awwal Salmanu, to ai in kana da niyyar masa kyauta, ka san hanyoyin da ake bi a waɗanda wasa kyauta. Mune maka godiya Awwal da irin wannan ra'ayin naka, kuma muna gode maka. Allah ya saka da alkhairi da bibiyan mu da ake a kowane lokaci. Za mu tafi kan ra'ayi na gaba, sai dai kan mu cinye lokacin. Mai ra'ayi na gaba ya ce Umar Abubakar Usman ya ce gaskiya Ramadan ya rame, Allah ya sa dai lafiya. A lafiya kalau Ramadan, lafiya salau. Sai wannan ya ce ai ala ya sa sanata tawa kuka Ramadan. Alasan iyalan Auta ɗan Bunza i ala. To dinga kyautata rubutu dai. Sai Sani ya ce Ramadan bawa ala lokaci ne. Wannan kuma Shafi'u Ahmad ya ce Ramadan Allah ya ƙara lafiya, fatan alkhairi Aliyu. To Safiyanu, ne ma fatan alkhairi, ni ma ne maka fatan alkhairi. Idan muka tafi kan ra'ayin Amiru Usman, cewa ya Amir Usman cewa ya Aliyu barka da yamma, da fatan an yi wasa lafiya, a tashi lafiya. Sako daga Amir Kunar Gabari yake so ya sa Kunar Gabari na Gurmada kowa sarki. To ne maka fatan alkhairi Amir. Idan muka tafi kan ra'ayi na kusa da na ƙarshe kuwa, cewa yayi wato ra'ayi wannan shine ra'ayin kusa da na ƙarshe a wannan shiri namu. Shi kuma cewa yayi ra'ayi na kusa da na ƙarshe wato shine Love ya ce gaba ɗai gaba ɗai gaba ɗai Ramadan Allah ya ƙara lafiyar hannu. Haka Love ya ce. Aliyu kuma wato Aliyu Isa mai daniya cewa ya gaskiya Ramadan jarumi ne, Aliyu fansa sai a lahira. To ra'ayinka kenan Aliyu Isa. Wannan kuma Manir Ibrahim cewa kisa biyu kenan da Ramadan ya yi wa Garkuwan Kurma, kuma fansa sai kiyama. To Allah subhanahu ta'ala dai ya sa a su gama wasa lafiya waɗannan matasa. Sai Bishir Dauda cewa jiya Ushu ya sha jibga a Sokoto. To Ushu ya sha jibga a Sokoto in ji Bishir Dauda. Wannan kuma mai ra'ayi na kusa da na ƙarshe cewa wato rambobi ya rubuto mana. Sai mu tafi kan Ɗahiru Abdullahi, shine mai ra'ayi na ƙarshe, ya ce dan Allah Bahagon Ali Kamsila Babba da Auta Mamman shi muke so a kamar. To wannan shine ra'ayin ƙarshe dai, kamar yadda muke gaya muku, ra'ayin ƙarshe kenan a cikin wannan shiri namu. To masu kallo, muna godiya da irin ra'ayoyinku da kuma rubuta mana ra'ayoyi da kuke a kowane lokaci. Muna muku fatan alkhairi, ina jinjina muku, sannan ne muku ban gajiya da dagewa kuke ku yi rubutu don mu karanta. Ne muku fatan alkhairi 100%. To za mu tafi kai tsaye a wannan wasa na wato Zazu da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Wannan wasa dai za mu kuma na duba ku kalli wannan wasa, ya wasan yake kasancewa ko da yaushe garkuwa wato Manu, Zazu ya taka dambe da Manu, bai tsallake tarkon Manu.
Me yake kawowa? Kudawa na ba ku dama ku yi mana, ku rubuto mana ra'ayinku. Haka jama'a kuma na ba ku dama ku rubuto mana ra'ayinku, haka gurma ma. Ya garkuwa, wato ya Manu, ya Zazu baya sha a hannun Manu, ya kuma Bahagon Mai Takwasara baya sha a hannun Zazu. Me yake kasancewa? Mu tafi domin mu kalli wannan damar tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo da Zazu na Alhaji Tanko a wannan shiri. Mu tafi wannan fili kai tsaye.
Tun da daga mallawa akwai manyan baki. Na rantse da Allah, tun da daga mallawa da gwamnan Yobe. Subhanallahi, la ilaha illallah. Zazu da ɗan Ali, Zazu gaishe kamar da taka lafiya. Na rantse da Allah, ma da bala da Zazu wai da kaina ana ɗauki ba daɗi wani uban da kai, ana ɗauki wani uban da kai, ana amarya. Na rantse da Allah ba da bayan gudu, na rantse da Allah ba da bayan gudu, wani uban da kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma ni bayan gudu, wani uban da kai. Ma ni sanata ta wata ta kawo shi, sanata ta wata kawo shi ta ce muna. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Wai da kaina ana ɗauki ba daɗi wani uban da kai. Wai Allah, subhanallahi. Wai da kaina, la ilaha illallah. Wallahi mutum wannan fa guda biyu sai fa an yi su don ku sani, in ɗaya ma ya rage to fa sai an yi shi, ba gudu ba ja da baya. Kura uban nan kai, tunda yan kallo sun biya kuɗin su na damban su, to sai an musu shi. Subhanallah, la ilaha illallah. Gaishe kamar bala, gaishe kamar bala. Yan kallo sun biya damban kuɗin su, sai an yi musu. Wani kaina, la ilaha illallah. Manu, gaishe kamaru. Na da Allah ba haɓa mai takwasa ya ce Allah taimaka kar ya mana auko, kar ya mana yau. Ya uban kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wani kaina wani ya wuce da wani ya wuce da Allah.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda damban ya kasance, ko in ce kun ga yadda damban yake kasancewa tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo da Zazu. Kusan za mu iya cewa wannan damban na Manu da Zazu dai an yi shi a Kano, an yi shi a Sokoto, an yi shi a wurare daban-daban. Amma ga ko da yaushe Zazu baya sha a hannun Manu. Me yake kasancewa ku dawa? Gyara za ku yi masa? Ko kuma dai kadar dambe kowa da wayarsa, kamar yadda 'yan damban suke faɗa, kowa da wayarsa. To idan kowa da wayarsa ne, za mu ce Allah subhanahu ta'ala ya ba da sa'a. Idan kuma gyara za ku yi masa kukudawa, sai ku kira shi ku yi masa gyara domin ya gyara dambansa. Shi kuma Bahagon Mai Takwasara shi ma ya gyara dambansa da Zazu, don shi ma kamar yadda Zazu duk sanda suka taka da za mu iya cewa suka taka da Manu baya sha, haka shi ma Bahagon Mai Takwasara duk sanda suka taka da Zazu baya sha. Masu kallo, ina godiya da lokacin da kuke ba mu, kuma muna jinjina muku a kowane lokaci. Mun gode, sai wani shirin wanda kuma ba wannan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.